اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعاته ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فأحييكم بتحية إسلامية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna daɗa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ƙaddara mana haɗuwa a wannan guri mai albarka, ɗaya daga cikin masallatai wurin da ake tsarkake bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kuma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda mun haɗu domin tunatar da junanmu dangane da abin da ya shafe mu da iyalanmu, shine tarbiyyar kawunanmu da ta yaranmu. Tarbiyya, 'yan uwa, abu ne mai matsayi, abu ne wanda sha'aninsa ba ɓoyayye ba, balma sha'aninsa mai girma ne a cikin addinin musulunci. Balma idan mutum ya ce addinin musulunci tarbiyya ne, bai yi kure ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya tasa daga cikin al'umma wacce take bata karatu bata rubutu, wato manzo yana karanta musu ayoyinsa, yana karanta ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ga wannan al'umma, yana sanar da su hikima, yana sanar da su wato fassara alƙur'anin da hadisansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wai zakihim, yana tsarkake su. Sannan a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana lokacin da Jibril ya zo ya tambaye shi al-islam, al-iman, al-ihsan, al-kalamu an sa'a, da abubuwan nan dai da Jibril ya zo ya tambaye shi, da wanda ya amsa da wanda ya ce mal mas'ula anha bi a'lam min as-sa'ili, saboda tarbiyya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa sani gaba ɗaya yana komawa ga Allah, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Sannan ya karantar da mu tarbiyyar faɗar cewa baka san abin da baka sani ba. Lokacin da Jibril ya tambaye shi abin da bai sani ba, da shi ma Jibril bai sani ba, ya ce wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba, ma'ana babu wanda ya sani sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ba wanda ya san al'amarin alkiyama sai Allah. To ka ce ban sani ba abin da baka sani ba, wato shi ma wannan ilimi ne kuma shi ma tarbiyya ce. Abin da yasa na kawo mana wannan shine lokacin da wato Jibril ya juya ya tafi, sahabbai ba su san wane ne ba, har sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya musu wane ne. Me ya ce musu? Me ya ce musu? Da yake cewa ya Umar, atadri mani sa'il? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinukum.
Jibrilu ne ya zo yake sanar da ku addininku. Sanarwa, karantarwa, koyarwa tarbiyya ce. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arziki ga wannan al'umma ɗin ba don komai ba face sai don ya sanar da mu, ya karantar da mu, ya tsarkake mu, ya raba mu daga dattin shirka zuwa ga wato haske na addinin musulunci, na shari'a, na sanin Allah da kaɗaita shi da bauta masa shi shi kaɗai, da tsarkake shi daga dukkan aiki, da ƙulla alaƙar biyayyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, da bin sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da nisantar bid'a. Ina fatan muna ganewa. To wannan shine tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga ashe sha'anin tarbiyya ba ƙarami ba ne, sha'anin tarbiyya ba na wasa ba ne, sannan sha'anin tarbiyya ba wani abu ba ne wato wanda yake na bid'a na fara ba, a'a. Takanas ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzo ne domin ya tsarkake mu, ya kuma wato tarbiyyantar da mu ta yanda za mu zama mutanen ƙwarai, mutanen kirki, waɗanda za su zama masu amfani a kansu, masu amfani ga al'ummarsu. To wannan ita ce shimfiɗar da zan yi. Don haka farkon darasin, ita tarbiyya a ma'ana irin ta yare tana nufin wani abu wanda wato yake yaɗuwa, ya girma, ya ɗaga, ya bazu. Shine tarbiyya. Kula da abin da zai zama cewa ya girma, ya yaɗu, ya bazu, shine tarbiyya. Kamar me? Kamar misali mutum ya zo ya yi shuka. Idan ya yi shuka zai bi ta da kula, yana zuba mata ruwa, zai saka ta inda za ta samu hasken rana da iska, ko ba haka ba ne ba? Da duk wato sa mata wani taki, da duk wani abu, raba ta da wata ƙaya, da duk wani abu wanda zai zama wato zai kawo matsala a game da girman wannan bishiyar zai yi. Domin me? Domin bishiyar nan idan ta girma, ta kafu, ta yaɗu, ta yi ‘ya'ya, sai a zo a mori wannan abin da ta fitar. To misalin haka shine misalin tarbiyya a yare. A kuma wato karatu, abin da ake cewa tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci shine yanda za a shirya mutum cikakkiyar shirya wadda za a bashi wato kulawa ta kowane ɓangare, ruhinsa a koyar da shi, kun ga karatu, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala, ya san me sababin zuwansa duniyan nan ma, ya san cewa Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni kamar yadda ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga wannan al'umma. Sannan Allah madaukakin sarki ya aiko su ne da sako guda ɗaya, kamar yadda Allah yake cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taguta. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa hu. To wannan fa shine abin da za a koyarwa da mutum, sai ya zama ruhinsa yayi me? Sai ya zama ruhinsa ya gyaru. A lokacin da wato kuma ana kula da tarbiyyar wato jikinsa, shi ma ba a bar shi ba, abin da ya shafi hankalinsa, abin da ya shafi wato lafiyarsa, abin da ya shafi abin da zai ci, saboda shi addini wato addini ne wanda yake cikakke, ya kula da ɗan adam ta kowanne ɓangare. Idan aka samu wannan mutumin wanda aka wato kula da tarbiyyarsa ta ruhinsa, aka kula da tarbiyyarsa ta hankalinsa, ta jikinsa, ta dukkanin abin da ya shafi shi ɗan adam ɗin, idan ya girma ya tashi zai zama wato shi mai amfani ne a karan kanshi, kuma ya zama mai amfani ga duk wanda ya kasance yana tare da shi. Na misali, in namiji ne, matarsa, ‘ya'yansa, in aka yi sama-sama iyayensa, danginsa, ko ba haka ba ne ba? In ya zama shugaba akan al'umma, al'ummarsa, ko ba haka ba ne ba? Idan mace ce, ta zamo mai amfani a karan kanta, mai amfani ga iyayenta, mai amfani ga 'ya'yanta ran da ta zama uwa, mai amfani ga danginta, mai amfani ga al'umma lokacin da ta zama wato ita ma tana akan al'umma ɗin nan, domin mace wato ita shugaba ce akan al'umma, ko da ku iya gidanta ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce mana wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mali wa mas'ulatin an ra'iyatiha. To idan ba a shirya ba, aka ɗauko wannan wato al'ummar aka bata, Ita kanta bata samu tarbiyya ba, to me za ta koyar musu? Kun ga za a kwaɓa, saboda faƙidi shay'i la yu'tihi. In mutum ya ce zai baka riga, ta wuyansa kake kallo. In kin ga mutum yana tafiya wani huntu huntu da shi, in ya ce zai baka riga, tatsuniyar gizo ma ta fi shi daɗin ji, ko ba haka bane ba? To saboda haka addinin musulunci ya wato shimfiɗa wa ɗan adam abin da yake buƙata na tarbiyya, tun daga wato kafin samuwarsa har zuwa bayan ya samu, har kuma zuwa lokacin da zai koma zuwa ga mahaliccinsa. Mun ji cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko dukkanin manzanni domin su gaya mutane cewa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Nan a gabana da ni da nake magana, dukkan mu ƴan uwa mata ne. Me muke buƙata na tarbiyya dangane da addinin mu? Muna buƙata na tarbiyya dangane da addinin mu, na farko sanin Allah. Sanin Allah, domin in mata ba mu da tarbiyyar sanin Allah, to imaninmu ya fi saurin yin rawa, imaninmu ya fi saurin zubewa, imaninmu ya fi saurin zagwanyewa. Amma idan muka zama cewa muna da tarbiyya, muna da karatu, muna da addini, to da ikon Allah duk wanda aka ba mu ajiya, to in Allah ya yarda ba a yi asara ba. Mun gani yanda wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tarbiyanci al'umma wacce ta kasance a tare da shi ta farko ita ce Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Imaninta da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta taimaki addini da dukiyarta da lafiyarta da dukkanin abin da ta mallaka. Kuma ko da rana ɗaya ba a taɓa jin Nana Khadija ta yi gori wa manzo sallallahu alaihi wasallama ko ta yi gori addini ba, ai mu muka yi kaza, ai masallacin nan me zai gaya mana, da duman ciki ma hajjiya da wance da wance su ne kadai suka ɗauki nauyin waye kaza kaza da sauransu. Babu wannan, babu riya, babu asma'atu. Me ya jawo? Saboda tana da ilimi, ta samu tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma ya zama na Allah madaukakin sarki ya yaba wannan tarbiyyar tata, ya gode mata, ya aiko yana gaishe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana Jibril ya zo masa yake cewa ga Khadija nan ta taho tana ɗauke da tasa, akwai abinci da ruwa ko akwai kaza da kaza a ciki, ka gaya mata Allah yana karanta mata sallama, ma'ana Allah yana gaishe ta. Ta samu cikakkiyar tarbiyya. Sannan ta samu tarbiyyar wato taimako ga miji da kuma zamantakewa da shi da kyautatawa da alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji daɗin zama da Nana Khadija da irin tarbiyyar da ta kwatanta masa, da irin tarbiyyar da ta yi wa 'ya'yanta. Saboda tarbiyyar da ta yi wa 'ya'yanta har manya-manyan mutanen zamanin suka rinka fitowa suna neman 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, 'ya'yan Nana Khadija, domin su aure su. Domin in ba waɗanda wato son duniya ya zarme musu da kwaɗayin ƙyale-ƙyale ba, to ba wanda yake fatan ya auro matar da ba ta da tarbiyya. Komai kyan gidansu, komai abin da suke takama da shi, domin ita nagarta da tarbiyya ba a bene bane ba, ba kuma a ginin ƙasa bane ba, a'a, tarbiyya da nagarta a ayyuka ne. Saboda haka Nana Khadija ‘ya'yanta ma an fito ana neman auren su, kowa yana fatan ya zama da cewa ya sami irin tarbiyyar da Nana Khadija take da shi, domin in dai uwa tana da tarbiyya za a yi fatan cewa ‘ya'yanta ma suna da wannan tarbiyya. Sannan Nana Khadija ta samu tarbiyyar ba ta zaman banza tun da can. Nana Khadija bata zama cewa ta lare kawai a jikin miji, in ya kawo ayi, in bai kawo ba yau kowa ya kwana da yunwa a gidan nan, ina zan iya wahala, waye kaza kaza, ba ta da wannan. Tana da tarbiyyar neman na kanta, kuma neman na kan nan nata bata zamo wato dan ita kanta kawai ba, ta ci ta tara ta mutu shikenan abin da ta bari ta bar wa magada ba. Bilhassal ma ita Nana Khadija ma sanda ta tashi rasuwa bata rasu ma ta bar wasu abubuwa ba, saboda irin yanayin da mutane suka shiga sakamakon sharrin Larabawa wa Qurayshawa da suka jefa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin takunkumin tattalin ko karya tattalin arziki, sai ya zama da ta yi amfani da dukiyarta wajen taimaka musu. Don haka ita ta koma lahira, duk ma ta tura dukiyar ta ta tafi lahira. Ashe kenan kun ga a wajen tarbiyyar wato yin sana'a da taimakon kai da taimakon miji da taimakon wato 'ya'yansa da taimakon al'umma, muna da kyakkyawan abun koyi a cikin sha'anin Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Sannan idan a wajen rayuwar aure ne, ba wata rayuwar aure da zaki zo da fi'ilinta a yanzu Wacce Nana Khadija ba ta miki rige-rige a cikinta ba. Duk wata rayuwar aure da ba za ta mai da gida la shakhaba fihi wala nashab ba, irin wanda Allah madaukakin sarki yayi wa Nana Khadija alƙawari da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Jibril ya zo masa ya ce ga Nana Khadija nan ta taho da kaza da kaza, ka karanta mata sallama, kai mata albishir, Allah ya gina mata gida aljanna, babu kwarmato a cikin sa, babu wahala. Aka ce saboda ita haka ta mai da rayuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ashe duk wata rayuwar aure da zaki koya, sai kin koya wa waɗanda kike karantarwa tarbiyyar cewa kada gida ya zama gidan hayaniya, kada gida ya zama gidan wato wahala, wanda in miji ya fita zai ji cewa alhamdulillahi min dulu'il fajri, to ba za su gani ba ila gurubi shamsi ko kuma ila ga sakin laili ma tukunna. Saboda me? Saboda ya san in ya shigo zai san abin da zai tarar. Wata badangarkiya ce zai zo da tarar da ita a tsakar gida tana ɗaure da zani, ta ɗaure shi akan ƙirji, kanta da ta tuma wani gammo na wani gyautan zanin da ta goya ɗanta na fari, saboda ba ta kyautar kaya, ba ta sadaka, ba ta alheri da su. Har na goyon ɗanta na fari yana nan wani majanyi, wai shi take wa miji gwaggwara da shi. Dan Allah ina sha'awa a nan gurin. Kuma sannan ba zai zo ta tarar tana doke-doke da abokiyar zama ba. Kuma sannan ba zai zo ya tarar wato tana koya ‘ya'yanta zagi da gaba, kun ga wance to ku kula da kyau da ita, ni ma taka tsantsan nake da ita, kaza kaza ce, wane ne wane ne. Babu wannan gubar a wannan gida na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda Nana Khadija ta tarbiyyar ‘ya'yan cikinsa, ba a samu wannan gubar ba. Sannan babu batun cewa ai in ba shi da shi to shi kenan alkawari ya yanke. La, yana da shi, ya kawo bai kawo ba, tunda ta san dai babu wata mugunta daga gurin manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai alkhairi kan alkhairi kan alkhairi, sai tausayi kan tausayi kan tausayi, sai kyautatawa kan kyautatawa kan kyautatawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka Nana Khadija bata taba jin kyashin ta kashe ko ta dafa ko ta yi wani duk abin da zai zamo wato manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ji daɗin sa, ko kuma ƴaƴansu ko kuma al'ummar da suke raye a ciki ba. Daga cikin kyautatawar da ta yi, ta nuna cewa har lafiyarsa ma ita aban nema ce a gurinta. Karan farko da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da mala'ika, Nana Khadija ce ta jibinci masa kulawar lafiya irin na gida wanda ake yi first aid, bata masa kwarmato ba, bata taro masa makwabta ba, bata dangana masa aljanu ba. Bilhassal ma da ya ce yana jin tsoro, sai ta karfafe shi da allura wacce take ba mai cutarwa ba, ba wacce ake soka a jiki ba, da magunguna waɗanda ba sai an haɗiye su da ruwa makwat-makwat ba. Sannan da duk wani wato kayayyakin da za a yi wa mutum wato samun masa taimakon farko. Shine ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi kan lafiyayyen shimfiɗa, ta lulluɓe shi domin ya samu jin ɗumi, ta hana duk wani wanda zai tada murya kada ya farkar da manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan ta ci gaba da kula da shi har sai da bacci ya ɗauke shi, ya samu nutsuwa ya farka. Sannan tukunna take tambayar sa labari. A daidai lokacin da ke kin zo bakin dokin ƙofa kina jira ki ga yau mai gida ya shigo da gawayi, ya shigo da geron gobe, ya shigo da wani ne, in ba haka ba yau aradi za ta sauka a cikin gidanku. Iyazan billahi. Ba haka ba ne ba. Nana Khadija duk bata yi wannan ba. Yana farko kuma bacin wato ya bata labari a nutsuwa, sai ta karfafe shi da kalmomi huɗu, ta ce kada ka ji damuwa, ba wani aljani da zai shafe ka, sannan kuma Allah ba zai tozarta ka ba, domin babu mai kyautatawa irin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan kyautatawar Allah subhanahu wa ta'ala, har tsutsa ƙanƙanuwa wacce take ƙarƙashin dutse ko take ƙarƙashin ƙasa yana kai mata abincinta ba tare da wahala ba. Ina ga wanda yake kan tudu yake taimakon al'umma. Tace innaka latasilur rahim, kai kana sada zumunci, wa tuqur dhaifa, kana kyautatawa baƙo, sannan wa tu'inu ala nawa'ibil khair, kana kuma taimaka wa taksibul ma'duma, shine na uku, wanda ba shi da shi baka kyamarsa, lisa'il wal mahrum, da wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kyauta, yana kyautata musu. Tace sannan wa tu'inu ala nawa'ibil khair, duk wani abin alkhairi na gudunmawa, za a gyara masallaci ne, a'a za a taimaka marayu ne, a'a makarantu za a taimaka da abin karatu ne, ko kuma a'a da Biyan kuɗin malamai ne, kai duk wani abu, ko da a unguwa ce aka za a gyara kwata kada ruwan sama ya sauka, ruwa ya zama cewa ya zama sanadin zubar gidajen mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya zama ɗan gabade gabade a wajen ba da gudunmawa a wannan taimakon, in ma bai kasance shine gabade gabade a wajen aikin ba. Domin mun gani hatta wato aikin gyara ginin Ka'aba ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka yi shi da amminsa da sauran mutane, duk wani abin alkhairi. Tace to ya kana yin waɗannan abubuwan Allah zai tozarta ka? Dan Allah, waɗannan abubuwa kika tanada na nagartan mijinki wanda kike ganin cewa wata rana in hira ta kawo ko an soke shi ko dangi sun so su rubta ki, dangin miji sun so su rubta ki, misali an ce ai wance ke haƙuri kike yi, yo me yake da shi? Alhaji Ali me yake da shi? Da dai aka yi abu, amma ke me kike samu? Shikenan sai ki ɗora ki ce eh ai haƙurin kike, ai kaza kaza. A'a, sai ki ce kuɗi kawai shine arziki. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Alhaji, ya tsaya akan ibadar mu. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Ya tsaya akan ibadar mu. Akwai wani mijin arziki sama da wanda ya tsaya akan ibadar ki in kin je lahira kai ki samu matsala? Ya tsaya akan tarbiyyar ƴaƴanmu, ya sa su makaranta, ya kula da su, baya barin su, kuma mu ma baya barin mu mu saki ƴaƴan su rinka yawo. A lokacin da yanzu wasu daga cikin al'ummar nan in za a tsara mijin bai san ina ƴaƴansa suke ba, matar in an tambaye ta ita ma bata sani ba. Kina fita kan hanya zaki ga yarinya da wando ɗan kamfai iya nan, ƴa mace ba namiji ba. Ko a zamanin jahiliya in ba baiwa ba ba ta fitowa haka. Amma mu ga addinin, ga karatuttukan, ga makarantun islamiyya cike, ga masallatan da ake karatuttuka suna isowa gidanmu dan daɗi. Mace tana kwance a gadonta, karatu ya je mata, ta samu abin da za ta yi riko, ta zama mai tarbiyya. Amma abin mamaki, ba za a ga tarbiyyar tana malalowa tana tahowa kan 'ya'yanta ba, ta saki 'ya'yanta kamar akuya. Yarki ta fito kanta a kwance, jiki ba riga, wai ke Ramadan ne kina kwance kina bacci. To ko baccin Ashabul Kahfi kike, bai dace a ce kin bar yarinya karama ko yaro ƙarami ya fito a irin wannan yanayin da yake abin tsoro kin saki 'ya'ya ba. Babu tarbiya a cikin wannan, kuma Allah subhanahu wataala zai tambaye mu. Ko sakaci kika yarinya ta je mashin ya bige ta ko mota ko wani abu, wallahi kai ki ɗauka wai ba wata matsala, zaki iya samun matsala. Wace tambaya kika shirya zaki amsa wa Allah subhanahu wataala? To kin gani in irin dangin miji suka zo miki da wata magana ta shagube, ko da mijin bai yayi, ki ƙoƙarin tattaro wasu kalmomi, ke ma akalla ko guda huɗu ko guda biyu ko wani abu makamancin haka, ki tallafe shi da su. Kada ki bar mijinki ya faɗi, tattaro ki tare shi. Yawa, duk wanda zai yi suka sai dai daga waje. In ba haka ba, ran da duk ya tsaya yana son kansila ko yana son chairman, to baki isa ki fito ki zo ki masa campaign ba. Wata in tana son ta soke ki da wannan abin da kika faɗa shekara 5 ko 7 ko wani abu kin manta. Kun san yan antifati, ballantana kuma yan wani fati din ma daban. To da wannan za ta zo ta soke shi, ta ce wanda a gidansa ma kaza, to ballantana kuma yana yi wa al'umma. Saboda haka ƴan uwa, tarbiyya wani abu ce mai muhimmancin gaske. Nana Khadija ta ba mu misali, iya gayar misali. Mu taho kan Nana Aisha radiyallahu anha wa arda, mu ga wani irin tarbiyya ta ban mana gudunmawa. Duk wani fage in kika ɗaga sai kin ga Nana Aisha radiyallahu anha ta zamo abun koyi a gare ki a wannan tarbiyyar. Idan kika ɗago tarbiyyar ilimi, Nana Aisha radiyallahu anha, sahabbai manya-manya suka ce ko da wani abu ne ya shige mana duhu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, in muka zo gurin uwar mumine na Aisha sai mun samu magani, mun samu waraka, mun samu an warware wannan matsalar. Da me ta warware musu? Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da ta kwanta ta yi bacci, irin yadda kike ganin Ramadan ya zo kamar zaki kwanta ki ta bacci, alhanin Ramadan ba watan kwanciya a saki baki ana ta zubar da yawun bacci ba ne. Ki dan baccin ki kaɗan, ki tashi ki nema daga falala Allah. Da rana da daddare manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce walillahi utaqa minan nar wa zalika fi kulli yawmin wa laila. Ya Allah yana yantawa, ya Allah yana yin gafara, yana yin rahama dare da rana. Ya za a ki kwanta ke kuma kawai ki dinga bacci, kuma kin manta an jima fa za ki shiga kicin ne, da kin gama aikin kicin an sha ruwa za ki sake sharbewa. To ke me kika samu? Sai dai a takardar girki, baiwar Allah. Nana Aisha ilimi, Nana Aisha karantarwa, Nana Aisha a fagen kyauta tana da tarbiyya. Saboda tsananin kyautar Nana Aisha an taɓa aika mata wasu adadin kuɗi masu yawan gaske, amma ranar haka ta sa lokacin nan tunda Su babu irin kamar yanzu a ce ga jaka ko ga leda bai kaza, sai ta sa kuyangar ta Barira, kuma ita ce fa ta sai kuyangar da kuɗinta ta siye ta kuma ta ‘yanta ta. Wani irin karimci ne wannan? Kuma ta ce ba ta siyo ta ne wai dan ta rinka yin wani hidima da wahalhalu ba, ta ‘yanta ta, ta sami ‘yanci. Wannan ‘yancin ya yi wa Barira daɗi har ta mutu ba ta mantawa da shi. Sai ya zama da ta sa ta ɗauko yanki ko tsimma ta rinka kukkulla dinaran nan ana kaiwa gidan wane da wance da wance. Ba mutum baya sanin waye ya aiko ko nawa aka bashi, sai ya buɗe sannan ya ga abun farin ciki. Huwul balantiya. Jama'a, a cikin mu waye zai kwatanta? Ba Allah madaukakin sarki ya mana arziki ba. Dan Allah, idan ita ta yi da kuɗi da yawa, ke ba za ki iya yi da kuɗi kaɗan ba? In matuƙar kina da kaɗan ba za ki iya yi ba, kina nan kina jira kina jira. Mutuwa fa za ta zo ba tare da ta yi miki sallama ba. Wannan abin da kika bari sai a zo ana ƙulla ana rabawa masu gado. Baki sani ba, tunda watakila ke irin tarbiyyar ki ne, in cikin su ba mai kyauta ba mai sadaka ba mai tunawa da ke. Kuma duk dukiyar da mutum ya bari ko don ku sani ba fa wata wai lada ce aka ce ana rubutawa wanda ya bar tarin gado ga yawan ladansa, ai ba haka aka ce ba, ai ba a faɗa ba. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. Saboda haka mata, kar mu bari maza su mana tsere a wajen son aikin alkhairi. Kuma kyautar nan in kika tashi, farko wanda zaki wa kyautar ban mamaki mahaifiyarki, sannan mahaifinki, in ba su da rai da inna da kawu da baffa da gwaggo. Kin gane ai? Sannan sai ƴaƴanki, sun ma'adinaka sun ma'adinaka, har abokiyar zamanki wacce take ta yawo da zani biyu tun bara, ki mata kyautar da insha Allah yau a sallar nan za ta kamar kala biyar ko shida, ita ma ta samu na shiga jama'a. Me cutuwa a gare ki? Wallahi baki cutu ba. Kuma kar ki jira ta gode miki, ita na ma abokiyar zama baka cika burge ta ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ki zama kina da tarbiyyar cewa ba kya neman godiya ko wani yabawa, kin yi wa Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma kin san Allah baya mantuwa kuma zai biya. Ko ba haka ba ne ba ma? Allah madaukakin sarki yana mayar wa dukkanin wanda yake yi. Saboda haka sun ma'adinaka sun ma'adinaka, yan uwan nan naki, dangin iya dangin baba, sai gero, sai shinkafa, sai masara, sai suga, sai madara. Kar ki rinka cewa wai ai mu a garin mu gero kawai ake sadaka. To ke ki saba musu hadda kayan shayi, ke hadda kaji inda hali. Ki aika wa, kuma kin ga ba ci aka wai sai kin kawo masallacin unguwarku ba, fara da danginki in dai dan Allah kike, kar ki zama bishiyar giginya. Idan har kin yi wa danginki zaki iya musu, to sannan ki tuna bayin Allah wanda baki haɗa jini da su ba, kawo masallaci, ba wa malamai, ba wa ɗalibai, almajiran ilimi da sauransu. Amma yanzu misali kina da kuɗi, kin fitar da dukiya zaki alkhairi, kin siyo kawai alƙur'anai misali, kin ce akai masallaci. To wanda zai tashi ya karanta alƙur'anin jiya bai yi buɗe baki ba, bai yi sahur ba, waye zai buɗe ya karanta? Saboda haka ƴan uwa, in dai har za mu sai alƙur'ani mu aika masallaci, to dan girman Allah mu sai abin da wanda zai karatun alƙur'anin zai je da ƙarfin da zai iya tilawar alƙur'anin mu aika mishi. Kada ki yadda kina jira wai sai wance ta yi ko sai wane ya yi, ai wane ne kaza, ga wanda ma suka fi mu waye waye. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A aikin alkhairi na gaba ake dubawa sai a rinka kwatanta. Wannan ita ce tarbiyyar addinin musulunci. Nana Aisha ta yi fice, ta rarrabar da duk abin da take da shi. Alhanin tana azumi, kuyanga tana azumi, sai dab rana za ta faɗi sai kuyangan ta ce kai aiko ina ma dai da a ce mun rage da ba mu sai mu dan yi farfesu ba ko da na tantabaru ko na kaji. Sai ta ce ina ma da kinta, ai biki tunan ba. Ku dubi irin wannan alkhairi, saboda ta samu tarbiyya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, mai kyautar wanda baya tsoron talauci, dan ya san yana da Allah subhanahu wata'ala. Ta kyautar da duk abin da take da shi, ta manta ma tana azumi, bata rage abin da za su yi buɗe baki da shi ba. Sannan a fagen yi wa abokiyar zama adalci, ba ki da wata abar misali sama da Nana Aisha. Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, Sayyidina Umar abokin babanta ne. Aka zo aka auro Hafsa wacce take wato yarsa ce. Kin ga idan irin kamar mu a yanayin mu ne haka, in ba Allah ya sa karatun ya ratsa ki ba, islamiyyar da kike zuwa ba dakon jaka kike yi ba, ba dakon wahala kike ba, shekara 5 ba a ga sauyi ba, miji bai shaida kirki ba, abokiyar zama ba ta ga canji ba, ƴaƴanki ba wata tarbiyya.
Inda masu yawon shan sholi da waye da waye suke, kin saki 'ya'yanki har ana ganin su a tare da su. Wata rana kana zaune da madaukin kanwa sai kaga kanka ya fara yin fari. Ɗan uwa, sai mun dage a tarbiyya, haka ne ko ba haka ba ne ba? Yawwa, kuma Allah zai tambaye mu. To Nana Aisha bata ɗauki karan tsana ta ɗora wa Hafsa ta ce saboda an auro ta abokiyar zaman babana ba. Bilhassal ma an ce gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar wasu jama'a biyu ne. Akwai Nana Ummu Salama, ita ma babban malama ce. To wasu ɓangarorin na matansa suna kamar ita ce shugaban su, group biyu kenan. Ita kuma Nana Aisha ita ce shugaban group ɗin ɓangaren ta. To a 'yan ɓangaren nata har da Nana Hafsa. Ya kike tsammani wata inda ni ce ko ke? Ya za a juya daga ƙauna da soyayya da take tsakanin amintakar iyaye ɗin nan, ta zo ta aure min miji, wannan yarinya kaza kaza, wane ne? Duk kishin da zaki yi, ki yi kishi kafin ta shigo. In ta shigo ki ɗauke ta yar uwa. Da Allah mu riƙe wannan formula, 'yan uwa, za a zauna lafiya. Yauwa, zaki dan ji dai ba daɗi yanzu shikenan, mai gidan an jima wane kaza me, amma dai tunda ba a kai na farau ba, to dan abubuwan da na rasa da sauran lokacin da bana ganin mai gida, in har ba za ki iya bacci ba ta sallah, to ɗauko alƙur'ani kuwa ki karanta kuma ki kama sallah. Dama ta sallar sunanki. Wallahi za ki shagaltar da zuciyarki da aikin alkhairi har ya mantar da ke kishin da zai kai ki ga halaka. Me amfanin karatun? Menene amfanin karatu? Aiki da shi. Saboda haka mu shagaltar da zuciyarmu da abin da zai zame mana alkhairi, wannan shine tarbiyya. Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha tana da wani fage wanda za mu koyi da shi, shine a gurin tsafta. A gurin tsafta da tattalin gida da kuma tattalin miji, ta yi fice, ta yi fintinkawa sauran mata. Ba ta zama da riga daƙal-daƙal, ba ta zama da hijabi ya dukun-dukun wanda a ce wasu wanta masu tsoron Allah. Ke bari in gaya miki, dauɗa ba ita ce shaidar tsoron Allah ba. Yawwa, kamar yadda wato musulunci ya zama addini ne na tsarki da tsafta, haka na Aisha ta aikata a aikace ke bayan tsafta da wato tattali. Har ma na Aisha in kika ce tana da kwalliya baki kure ba, domin dukkanin mace Allah madaukakin sarki ya nuna ya halice ta a ɗabi'a ta kwalliya. Allah ya ce aw may yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Ashe idan kika ɗauki yarki kika kai ta inda za a mata tarbiyyar tsafta da kwalliya, abu yayi kyau, tunda kin cika ta da ilimi na addini, kin cika ta da ilimi na zamani, to yanzu za ta tafi gidan miji, wani irin training aka mata? Ke ki koya mata, kanwarki ta koya mata, wata antinta ta koya mata, abokiyar zaman ki ma ki ba ta dama ta koya mata abubuwa na alkhairi. Ke in miji ya kusa dawowa fa gyara ake, tsafta ake, gida tas tas tas, komai taɗai taɗai. Ba wai sai an ga miji ya taho sannan a ɗauki tsintsiya a kama wata shara, to ƙurawa za a baɗa wa idan ba shi ba? Ba daidai ba ne ba. Nana Aisha in manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tafiya, kafin ya dawo ta sauya jeren ɗakinta. Wannan tarbiya ce ko ba tarbiya ba ce? Da a ce ta tashi gidansu ta ga cewa shekara 100 iya ta da jere ma ba a juya shi, babu wani tsafta, ba wani kwalliya, miji ba zai rinka sha'awar shigowa ɗakin ba. Amma duk ɗan abin da ya zo na zamani, dama alhamdulillah kina sana'a. Yawa, ba zaman kawai kike ba. Mun yi koyi da Nana Khadija, mun yi koyi da su Zainab binti Jahsh, sana'a sun yi fice. To ya za a yi mai sana'a ta rasa ɗan ɗari da kwabo a hannunta? Duk mai sana'a za ta samu tarbiyyar za ta rinka infaki. An gane ma'anar infaki? Ciyarwa, taimakawa, yin kyautan, yin alherin. Don haka duk wanda zaki yi wa kanki zaki fara yi mawa, to kya gyara, kya yi mai kyau. In mai gida ya siyo kaya, ba za ki rinka faɗa da shi akan kuɗin ɗinki ba. Har wata rana idan ya je ya tahajjudin dare ya ki dawowa saboda sallah ta matso, in ya zo gida ke ana neman albarka, ana neman dace da daren lailatul qadari, ke kina nema ki ɗora mijinki kaddarar sai ya biya kuɗin kayan ɗinki dole, saboda kina shirin ɗauko masa rigima da tela. Ya kamata a ce muna da wata sana'ar da in mai gidan ya bayar da kayan ɗinkin, a yi wa Allah godiya, kuɗin ɗinkin daga sana'arki, ki da ke da yara, in fa ana da hali. Yawa, in ana da hali bayin Allah. Wannan kuma ba zai hana wai mai gidan ya miki ba, amma ke ma ki riƙa ƙoƙari kina yin wani abu. Kowa ya yi aiki domin Allah Maɗaukakin sarki ya gani, ya yaba masa, ya gode masa.
Tunda duk abin da mutum ya yi daidai da misqala zarra, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna masa. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To Nana Aisha tana da wannan kuma wato fagen mu ne mata. Ana son mace ta zamo mai tsafta, mai kwalliya, mai ado, tsaftar haƙoranki, tsaftar wato hancinki. Kar ki zama ke a cikin jama'a haka zaki fara fata, wai ke ga sarkin mura, in an magana wai ai mura ce da ke. Kowa ya san ki da sha'ani na majina, har ma ana kyamar ki zauna kusa da mutum, saboda in bai hankali ba yanzu kya tofa masa. To gaskiya nan ba tarbiyya bace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har zai tada sallah sai ya ga majina a masallaci, sai ya sa abu ya kankare ya kankare, ya ce wato majina, tofar da majina ɗin nan a cikin masallaci, ya ce laifi ne, bai dace ba. Khuzu zinatakum inda kulli masjid, sai kuma a zuwa ajiye majina. Ya kankare, ya ce kuma to ma'ana wato kamar ka fara ta maganin wato da zai kankare, da zai sa a yafe maka wannan shine ka rufe ta ko ka goge ta ko ka kautar da shi. Kenan masallaci kar a yadda a bar shi da kazanta. In kina ma da hali, masallacin unguwarku rinka masa aiken turaren wuta, turaren kanshi, wani abu makamancin haka, irin su wani ɗan room fresh mai kanshi. Ya kike sa a ɗakin ki? Ki sa wa ɗakin Alhaji ko ɗakin oga ko baban ummi, ko ranka ya daɗe ko his excellency ko mai sandar girma. Ya kamata mazajen mu su zama ba da sunansu da aka raɗa musu rago muke kiransu ba. Ya riƙa jin wani suna na sirri a tsakanin ki ke da shi. Kar ki faɗa a nan gurin bare wata ta ji ta cafe. In kina da hikima, kowa ta je ta ɗauko wani lafiyayyen suna wanda miji zai rinka jin daɗi idan ta gaya masa, har ma ya riƙa son ya shigo ɗakin don saboda ya ji wannan sunan. Ki rinka gaya mai gidanki. Amma in dai sunan da kowa ke gaya masa ke ma kike gaya masa gama gari, to gaskiya zai zama irin babu bambanci. Amma ya riƙa jin wato wasu lafiyayyun harfa suna fitowa daga wani wato lafiyayyen baki da ya iya magana, ya sha brush, ya sha wato mouth freshener, kanshi ko da ko na kanumfari ne. Baiwar Allah, kanki yadda bakinki wai ki ce ai azumi kike. Ni da na ji hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce warin bakin mai azumi ya fi kanshin almiski. Ba ce aka yi warin bakin mai azumi saboda kazanta ba fa. In ya zama na wato irin yana bashi bashi saboda cikin baya tare da abinci da ya saba ci a yini. Amma ba hana mu aka yi mu yi makilin da mu ɗauki wato abin goge baki na wato wannan toothpaste, kowane iri kike amfani da shi ki yi, ko kuma ki ɗauko wato kamar asuwaki na wani itace ki yi, ko kuma ki ɗan tauna wani abu na ƙamshi kamar kanumfari ɗin wanda zai saka bakin ki ya rinka ba da wani ɗan ƙanshi ƙanshi. Ba fa hana mu akai da Ramadan ba, kun ji bayan Allah, saboda manzon sallallahu alaihi wa sallam ko karatun Alƙur'ani zai yi sai asuwaki ya goge haƙoransa. Ashe kenan da su ake baki ya zauna a haka, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai gaya mana hadisin da ya ce laula an ashqa ala ummati lawajabtu, da na ma'ana dai da ba da ina gudun kan na tsananta wa al'umma ba, da na wajabta musu yin aswaki lokacin kowane sallah. Ana son kenan lokacin karatun Alkur'ani da lokacin da zaki sallah da lokacin da za a kwanta bacci da lokacin da aka tashi daga bacci, mutum ya rinka tsaftace bakinsa. In mutum yana yin haka, kun ga ai baki zai zama da tsafta, ko ba haka ba? Saboda haka yana daga cikin abin da zai ja miki aji, kar ki yadda miji ya rinka jin wani wari wari, wani bashi, wani irin hamami ko wani abin da ya kama haka daga cikin bakinki. Kar ki yadda. Hakan nan gashi. Wani malami kullum ya zo wa'azi sai ya ce mata imanin su kamar wankan su, mata imanin su kamar wankan su. Ran nan dai wata ɗaliba ta kaza kaza ta ce malam waya ya imanin mata yake ne kamar wankan su? Yace mace in ta tashi yin wanka daga fuska take fara sai ta ƙasa, ba za ki ga ta wanko kai ba. Mafi akasari in kika ga mace ta wanke kai to akwai wani abu, ko dai akwai mu'amala aure tsakaninta da mai gida, ko kuma ta gama jinin menstruation, ko kuma ta gama jini saboda haihuwa. To shine ko dai wani abu, ko kuma a shekara ta wanke kanta sau ɗaya ta je salon. Ba za ki yi wani aji gurin miji ba. Amma idan ya zama na cewa namiji ne zai yi wanka, daga ina yake farawa? Daga kan shi. Saboda kai yana riƙe datti, yana riƙe ƙura. Su ba kansu wani lokacin fa a buɗe yake, ko hula ba su sa ba, amma suna wanke shi kullum in za su yi wanka. To ya mace kuma za ta rinka barin kanta sannan ta ce ba zai wani abu ba?
Ya ce to kun ji dalilin da yasa nake cewa imanin mata kamar wankansu. Kenan daga ranar ki samu abun wankin kai ko kitso ne akan ki, ki rinka je wanke kan, kina bashi iska, kina shafa masa man da zai kwanta ya daina bushewa yana karerayewa, har wata rana ya zama da ke da mai gidan a rasa waye yafi wani gashi. Za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba? Mata mu rinka kiyayewa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a majalisinsa ya ga namiji kansa yayi wani iri haka daga jaja. To dama manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin tarbiyyar da Allah madaukakin sarki ya masa kuma ya koyar da al'umma, baya yi wa mutane wulakanci, baya kiran mutum ya disgrace ɗinsa, ya kunyata shi, ya watsar da shi a gaban jama'a, baya haka. Zai ga abu amma kawai sai ya ce ma balin nasu yaf'aluna kaza wa kaza, me ya samu mutane suke aikata kaza da kaza. Kun ga wannan tarbiyya ce. Karki yadda ki zama mai cin fuska da cin mutunci, karki haka. Sai ya ce yanzu ɗayanku ya rinka barin kansa kamar kan shedan. Sai sahabin nan shi kuma ya ji haka sai ya tashi kawai ya zara jikinsa ba tare da wani ma ya lura ba, ya je ya wanko kansa, ya tajo kai, matarsa ta taimaka masa, aka wanke kai da man wankin kai, aka sa mai, aka sa kum, aka taje, aka shafa mai, gashi fa ya fara kyalli. Ashe gashi ko da Allah ya baka shi fa sai kana gyara shi, kana kyautata shi. Saboda haka da ya dawo, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gan shi kamar an kero shi daga inji, sai ya ce to haka bai fi ba daga mutum ya zo kansa kamar kan shedan. Ashe kazanta, shedan ne yake yin kazanta, shedanu da aljanu su ne kazamai. Dan haka ki yi ki bambanta da su ta hanyar tsafta, har da tsaftar gashi. In dai namiji zai gyara kansa a yaba masa, to mace in ta gyara ita ya fi cancanta a yabawa. Kar ki rinka barin kanki kullun kitso yana wata 3 ko wani abu makamancin haka. Wannan ba tarbiyya bace irin ta addinin musulunci. Sannan abin da yafi komai muhimmanci tarbiyya shine wato tarbiyyar abin da mace take kudircewa a zuciyarta da abin da bakinta yake faɗa. A musulunci an mana tarbiyyar mu kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkanin ayyukanmu da maganganunmu na fili da na ɓoye. To ko a zuciyarki kar ki ɓoye jin cewa boka yana tasiri. Ki ga cewa in baki je ba ai zan iya aike. Kina da wata ƙawarki da za ta yi miki maganin wai taurin kan mijinki, ko da za ta yi miki maganin abokiyar zama ba za ta shigo miki ba, ko wani abu makamancin haka. Da ke da ita duk daidai kuke, domin da baki imani ba da baki aike ta ba. Kuma duk wanda iya yarda da abin da boka yake yi to ya kafirce, yanda bokan yake kafiri shi ma ya kafirce. Saboda haka ƴan uwa, amfanin ilimi aiki da shi. Duk mai tarbiyyar da take zuwa makaranta ana gaya mata Allah ya ce, manzon Allah ya ce, zai yi wahala ai sati guda ba a yi magana cewa wa abudullah wala tushriku bihi shay'a ba. Allah madaukakin sarki ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Duk inda aka buɗe a karatu zaki ji ana maganar mu bauta wa Allah kan mi shirka, mu bauta wa Allah kan mi shirka. To ki fahimci abin da ake nufi da shirka shine ko da roƙo ne ko wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne zai yi, kike ganin cewa za ki kai ma wani mai sirkulle ko mai camfe-camfe ko mai tsafe-tsafe ko mai kulle-kulle ko mai tofe-tofe, namiji yake ko mace, a birni yake ko a ƙauye, ko da yana wannan abin da kwamfuta ne irin ta zamani. Dan Kano kada wani boka ya yi surkullensa ya zo ya amfani da kwamfuta, ki ga cewa ai wannan abu ne na zamani. Wallahi ko da ita yake bugu a madadin bugun ƙasa zama yana buga da kwamfuta, ya faɗi wani abu ya ce gashi abin da sai Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake yi, ya ce shi ma yana yi ko zai yi ko ya yi, to kar ki yadda da shi. Kuma ki hana duk wacce kika ga za ta iya, wato tana da alaka da ke, tana zuwa gurinsa, ki hana, ki rage masa kasuwa yar uwa. Domin bayan ka sani to fa sai kai ƙoƙari ka sanar da wani ko? Allah ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati ko wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Malamai suka bayani shi ne cewa ka sani, kai aiki da shi, sannan kai kira zuwa akai. In ba haka ba zuwa makarantar mu bai yi amfani ba, matuƙar mata ba mu daina shirka ba.
Ki mai da al'amarinki ga Allah tabaraka ta'ala, ki yi dogaro da shi haƙiƙanin dogaro. Ki san matsayin Alƙur'ani a gurinki. Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, Alƙur'ani yana warware sihiri. Ko baki san ayoyin da suke warware sihiri da sirkulle da camfe-camfen da waɗansu suke ba, wallahi shi Alƙur'anin kawai kina karanta shi yana dagargaza aljanu, yana watsa su, yana korar su, yana hana su shigo miki, ballantana su cutar da ki. Ga azkar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da, idan kina yin su safiya da maraice, to ba wani aljani da zai rinka matsowa ballantana ya cutar da ke. Amma muna ƙiuya, muna ƙailula, ba ma yi, ba ma san mi ƴaƴanmu, ba mu saba mu zaunar da su mu koya musu azkar din bayan sallah ba ma, balle mu nuna musu na safiya, balle mu nuna musu na maraice. Amma yara an sake su, su ne sa je ƙwallo, su ne sa je kallo, su ne sa je yawo, su ne kaza, suna ta yawo a juji, suna ta yawo a guraren da suke ebo shedanu, suna yawo a kwararo irin yadda ƴaƴan awaki suke yawo. Alhanin su kuma mutane ne, kuma mutum mai daraja ne, Allah ya darajanta ɗan adam. Saboda haka mu girmama ƴaƴanmu, mu tattalo su, mu tarbiyantar da su, ki ga yadda za su yi fice. Ƴaƴanki za su yi fice. Ƴaƴanki duk wani abu da ya taso na surkulle za su ci a'a ca aka yi makaranta qul huwallahu uku, qul a'udhu birabbil falaq uku, qul a'udhu birabbin nas uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yake yin haka ya isan masa. Ai ayatul kursiyu, ai karanta addu'o'in su bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, da sauran abubuwan da suka zo na azkar. Wannan tarbiyya ce yar uwa. Sannan ki tarbiyyanci kanki da kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya baki amana a wajen wato yawan rage kwaɗayi. A rage kwaɗayi bayan Allah da son tara abin duniya. Wannan abin ya saka yanzu a wajenmu a rayuwa inda kika san wata kansa, kamar ka ce kansa gidan kowa da akwai, ya sa ma mu muna cikin ni'ima ba mu san muna ciki ba. Allah ya baki rayuwa, ya halicce ki, ya baki imani, ya baki karatu, ya baki sutura, ya baki miji, ya baki 'ya'ya. Amma kullum kika shigo ɗakin ki kina rena wai baki da komai, ke ƙoƙari kike ala dole yake haram yake halal, wai sai kin sauya jeran ɗaki saboda ana yayi 'yan makarantar ku kowa tana a makaranta fa ake ɗauko tarbiyya. Don me za a nemo ga zo a koyi gasa wacce ma anzalallahu biha min sultan? To ke ki yi fice ki zama a wannan group ɗin ba da ke ba, ke kina group ɗin masu gode wa Allah akan ni'imarsa. Idan kina gode masa da kaɗan da ya baki, in Allah ya kaddara ki kina cikin waɗanda za su yi sauyi, to ba jere ba har gida ma sai an zo ana shiga gidanki ana kallon sa. Wala Allah a 'ya'yan da kike tarbiya Allah zai tashi wani ya yalwata masa, ya buɗa masa, ya miki gida hawa bakwai, naki ne ke kaɗai. Kin san dai aka yi gida hawa bakwai aka ce na wata baiwar Allah ne ɗanta ya gina mata. Allah ba wai yaran unguwa ba, har 'yan jarida ma sai sun zo kallo, in ma sun samu galala sai sun yi magana da ke. To da kin san ɗan jarida akwai tambayar reni. To da hajiya wani irin zama kuka yi da mai gidanki? Ke in kina da karatu kina da tarbiyya, wani ɗan jarida ya isa ya zo ya tambaye ki wani irin zama kuka yi da mai gidanki? Da can dama ba Allah ne yake ɗaukaka waɗansu ya kuma sauke waɗansu ba, yu'izzu man yasha'u wa yuzillu man yasha'u. To Allah zai mana, Allah tabaraka wa ta'ala zai miki abin da ba ma kya zato. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki riƙa gode wa Allah a cikin arziki muke bayan Allah. Ba fa ki hannun yan bandits, ba ki hannun yan wannan ya sunan su kidnappers, Yan fashi ba su hararo ku ba. Wasu masifu da suke cikin baki zama cikin waɗanda Allah ya jarrabe su da wannan musibar waɗannan wato mutanen da suka damu al'umma a cikin ƙasa ba, baki zama cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka kama suka wannan cutarwa ba. Da Allah wannan ba arziki ba ne ba. To sai ki gode wa Allah, ki yi addu'a waɗanda suke hannunsa Allah ya kubuto da su, su kuma masu shirwa cikin su Allah ya shirye su, wanda ba za su shiri ba Allah madaukakin sarki ya haɗa su da irin abin da ya haɗa Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu. Wal mu'tafikata ahwa, mutanen Annabi Ludu, Allah madaukakin sarki ya haɗa su da waɗanda ya aika wa ɗairan ababila tarmihim bi hijaratin min sijil, Allah ya yi musu sakamakon da ya dace da su, Allah ya kare bayinsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To mun saurari lecture na akan tarbiyya daga wajen malama, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah ga wayanda suke so su rinka bibiyan lekcoci ko tafsirin malama wanda ake yi a can gidan Alhassan Mai Wake Jeka da Fari, ana saka da asuba.
So in kuna da wuta sai a rinka dubawa ba, ƙarfe 4 zuwa 5 insha Allah na asuba. Sannan ina ga ana maimaita da rana, sai dai bamu kiyayi lokacin na rana din ba, amma dai ana sakawa a Amana Rediyo. An gane? To Allah ya sa a dace. Allah tabaraka wa ta'ala.